Ƙalubale wanda za mu bada mu ma, kamar yadda muka ce hadisai guda 10 za mu bada ƙalubalensu, to za mu fara bada ɗaya ne talin tal, sai ya bada amsa wannan hadisin guda ɗaya, sannan sai a ƙaro mai na biyu.
Gaskiya ne.
Dan a bi abun a natsa, a tabbatar shi kan shi ya tabbatar ba a tara mashi tambayoyi ba, kuma ya bada amsa, kowa ya fahimci ya bada. Ina fata an gane.
Haka yake.
Alaran ma ɗauko waya ka sa calculator, da calculator za mu yi mashi wannan.
To, alhamdulillah.
Na farko a je cikin Sahihul Bukhari. Sahihul Bukhari al-mujalladul awwal. A ɗaga shi. Ga Sahihul Bukhari. Tambayar da za mu bada shine Sahihul Bukhari a cikin mujalladi na 1, hadisi na 364. Nan ne suka ce wajen ginin Ka'aba, dama ai mun bada su guda 10 a jere ko? To ɗaya na farkon shi zamu ɗauko, inda suka ce wajen ginin Ka'aba manzon Allah ya yi tsirara. Akwai 'yan son rai, 'yan son zuciya, waɗanda na ji maƙiya Allah suna cewa ai lokacin yarinta ce. Ko yarinta ce, rishin ladabi ne ka kawo ga manzon Allah, ƙarya kake. Amma zan kawo hujjar da ta nuna lokacin ma shekarar shi 10 da aure.
To.
Ba wai magana yarinta ba. Shekarar shi 10 da aure a rubuce gashi, zamu zo da littattafan. Ya yi shekara 35 sadda aka yi abun, kuma ya yi aure ne yana da shekara 25 ya auri Khadija. A cikin littattafan ku za mu karanta. Mu ci gaba.
To.
Alaramma.
Na'am.
Na farko a cikin Sahihul Bukhari al-mujallad al-awwal din yace haddathana Amr ibn Dinar qala sami'tu Jabir ibn Abdullah, naji Jabir dan Abdullahi yuhaddisu, yana bada labari cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah kana yanqulu ma'ahumul hijara lil Ka'aba wa alaihi izaruhu. Manzon Allah yace shi, inji Jabir, yace yanqulu ma'ahumul hijara, yana ɗauko dutse tare da su. To wajen ɗaukar dutsen nan wajen ginin Ka'aba, gyaran ginin shi da Qurayshawa suka yi, sai ya zama nan dutsen yana ci mashi kafaɗa. Wa alaihi izaruhu, kuma gashi yana ɗauke da izarin shi. Izarin shi shine irin abin da ake ɗaurawa don a rufe tsiraici.
Gyabto.
Gyabto. Faƙala lahu Abbasu ammuhu, sai Abbas babban manzon Allah ya ce yabna akhi, ya kai dan dan uwana, ya ce wa manzon Allah, ya ce law halalta izaraka, da ka kwance wannan gyabto naka, faj'altahu ala mankibaika, sai ka sanya shi wato akan kafaɗarka, dunal hijara, sai ya kai gammo, ya zama ba zai ci maka kafaɗa ba. Qala fa hallahu, sai ko ya kwance wannan izari, faj'alahu ala mankibaihi, ya ɗora shi akan kafaɗa. Fasaqada magashiyan alaihi, sai ya faɗi yana somamme. Yace fa ma ru'ya ba'da zalika uryanan, yace ba a ƙara ganin manzon Allah tsirara ba in ba ran nan ba. Kuma ka san abun mamaki, matsala wannan hadisin shine shi wannan Jabir Abdullahi da aka ce, da ya ce ma'ahum, tare da su aka yi abun, to lokacin sauran shekara 3 a haihe shi.
La ilaha.
Ga tarihin zamu karanta, sauran shekara 3, kuma ba shekara 3 ba, a wannan hadisin ma da zamu kawo akwai inda aka ce sauran shekara 8 a haihe shi.
Go.
To sai muka ɗauki lissafi ma mafi karamci ya zama sauran shekara 3 a haife shi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Ɗauko mana tarihu Tsabari. Na farko shi wannan Jabir mana Abdullahi da aka yi magana. Yawwa, Jabir mana Abdullah. An gan shi? Shi Jabir ɗan Abdullahi da ake magana, tarihin shi yanda yake, wato an haife shi kafin hijira. Ka je ka diba Hazrat Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, wanda a Sheikh Asadullahi Qadir ya wallafa, annahu wulida qabla al-hijra bi hawali 15 sana. An haife shi kafin hijira da shekara 15. Bi hawali 15 sana. Kafin hijira da shekara 15, shi zaka aje min a lissafi.
Kafin hijira da shekara sha
Da shekara 15 aka haife shi. Kun ji ɗaya? Kafin manzo Allah ya hijira daga Makka ya koma Madina da shekara 15 aka haife shi. Kun riƙe wannan? To mu yi gaba. A cikin shi wannan Tarihu Ɗabari, Tarihul Umami wal Muluki kenan na Tarihu Ɗabari, al-mujalladul awwal, shafi na 530. Qala Abu Ja'far zakarna qabl, yace mun faɗi a baya sababa tazwijin Nabi sallallahu alaihi wasallam Khadija, wato dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Khadija. Wa ba'da sanati allati nakaha fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace bayan manzon Allah ya auri ita na Khadija ne, hadamar Quraishin al-Ka'aba, Qurayshawa suka rusa ɗakin Ka'aba, shine hadamar Quraishul Ka'aba bi ashri sinina summa banatha. Bayan ya aure ta da shekara 10, ji karatun, ya auri Khadija Gashi rubuce a cikin shi wannan Tarihu Ɗabari, shafi almujalladul awwal, shafi na 530, ya ce bayan ya aure ta da shekara 10 shine wato summa banat ha, sai suka rusa, hadamat banat, wato hadamat quraishul ka'bata bi ashri sinina summa banat ha, suka rusa wannan ɗaki suka sake inganta gina shi. Ya ce wa zalika fi qawli Ibn Ishaq, a cikin maganar Ibn Ishaq ya ce fi sanati 35 min maulid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin manzon Allah yana da shekara 35 kenan. Kenan yana da shekara 35 aka yi abun, yayi aure da shekara 10. To mu sake komawa mujalladi na biyu, shi ma a daga mujalladi na biyu. Gashi muna tare da ku. To a mujalladi na biyu kuma sai yake ƙara ba da labari, ya ce an Ibn Abbas ba asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da 40 sana, an aiko manzon Allah ne yana ɗan shekara 40. Wa aqama bi Makka, ya zanna a Makka salasa ashara yuha ilaihi, tsawon shekara 13 ana masa wahayi, sannan yayi hijira. Shine wa bil Madina ashara, a bayan haka kuma yayi hijira zuwa Madina. To wannan shekara 13 haɗa man su da shekara 5 da aka yi sannan aka fare mashi wahayi. Ga shekara 13 ga 5, wanda sai da aka ƙara shekara 5 ya zama ɗan shekara 40 sannan aka fare mai wahayi.
Ƙwarai kuwa.
Haɗa man wannan 5 ɗin daga ginin Ka'aba, sai ka haɗa su da shekara 13, nawa ne?
18.
18 daidai ko? Yawwa, 18 ne. To shi kuma kafin hijira da shekara 15 aka haife shi. Nawa ake bin shi?
Eh, uku.
Ana bin shi shekara 3.
Ƙwarai kuwa.
To kuma ya ce ma'ahum, tare da su aka yi wannan ginin Ka'aba, kuma lokacin da aka yi ginin Ka'aba da ka tattara wannan lissafin sauran shekara 3 a yayin shi. A ƙasa kaka.
A ƙasar raka.
Mai cewa duk abin da ke cikin Bukhari gaskiya ne, babu ƙarya ciki, to ga ƙarya hukuru-kuru.
Ƙwarai kuwa.
Shi dai a tarihi gashi nan tarihin shi Jabir ibn Abdullahi al-Ansari. Jabir din kun san daban-daban ne, wannan sunan shi Jabir ibn Abdullahi al-Ansari. To shi an haife shi kafin hijira ne da shekara 15. To tunda da shekara 15 aka haife shi, ginin Ka'aba can da ya bada labari tunda kafin hijira an yi shi ne kafin a fara wahayi da shekara 5. Kuma manzon Allah ya da ya shekara 13 sannan ya hijira. Da ka haɗa 13 da wannan 5 ɗin sai ya baka shekara 18. To shi kuma kafin hijira da shekara 15 aka haife shi.
To, shekara 3 ya rage.
Shekara 3 ya rage a haife shi, amma sai ya ce kana yanqulu ma'ahumul hijara lil Ka'aba. Saurari hadisin cewa ya sami'tu Jabir ibn Abdullahi, naji Jabir dan Abdullahi yuhaddisu, yana bada labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yanqulu ma'ahumul hijara lil Ka'aba, ya kasance yana ɗauko dutse ma'ahum tare da su. Bai zo duniya ba.
Ƙwarai ko.
Sauran shekara 3 a haife shi. Kuma abun nan cikin jama'a yanzu, saboda Allah, dattijo irin manzon Allah shi zaka ce mashi ma'ahum, tare da mutane, kuma ya yi aure da shekara 10, ka ce ya yi tsiraici. Tun zamanin Annabi Adam fa ake rufe jiki da sutura, ba wai sabon abu bane. Ya bani Adam kada anzalna alaikum libasan.
Haka yake.
Karanta.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
To abinda muke so mu tambaya a cikin wannan hadisi, gashi dai Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana shi sutura tun zamanin Annabi Adam.
Ƙwarai ko.
Don an ce fa akala min hafa badat lahuma
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
To tambayar da gare mu a cikin wannan hadisi horko tukunna, shin muna so mu gane shi wannan hadisi me yake karantar da mu, me ya zo koyarwa? Wannan hadisi da aka ce mana manzon Allah ya yi tsiraici ana gyaran ginin Ka'aba, kuma cikin jama'a, don an ce ma'ahum jam'i ne. To wannan hadisi shi me yake so ya karantar da mu? Ce man ƙalubale na ɗaya.
Ƙalubale na ɗaya kenan.
Na biyu kuma, shin ya aka yi aka samu wannan ƙaryata juna? Shi wanda aka ce ya ruwaito hadisin nan sai ya zama da muka ta da lissafi yanzu sauran shekara 3 a haife shi. Ya aka yi haka? Warware mana wannan matsala. Ta ya aka yi haka? Gashi kuma Yadda muka ɗauko littafi muka karanta tambaye da littafi muke buɗawa mu karanta, to ba hauragiya ko zagi ko cewa ɗan tatsi ne ba da shi zaka ansa ba. Yadda muka karanta muka ga gasar da aka haife shi, ga tarihin shi, ga shi cewa Buhari ya shirya wannan labarin ne kawai ba a yi shi ba. Saboda me ya zama ba a yi shi ba? Bai yiwa sahabin manzon Allah yayi wannan magana alhali kuma ba a haife shi ba a ce shi yayi ta.
Ƙwarai ku.
Ashe shi kawai ya ji sunayen mutane ne ya haɗa suna kawai ya yi ƙoƙari ya jingina wa manzon Allah wannan.
Gaskiya ne.
Dan na tabbata ba sahabin manzon Allah da zai zo ya bada labarin cewa manzon Allah ya yi tsiraici.
Babu.
To shine muke so mu ji shin wannan karo da juna kuma zo ka warware ya aka yi haka ta faru. Ce man biyu.
Biyu.
Na uku kuma Allah ya gaya mana shi manzon Allah mai kunya ne, fa yastahi minkum, shi manzon Allah yana jin kunya ku. Shin yana daga cikin kunya mutum ya zo ya yi tsiraici cikin jama'a?
A'a.
Sannan abu na gaba kuma shine tambayar da zamu yi, shin yanzu da Allah ya ce hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, duk abin da ya zama mai kyau ne to sakamakon shi kyakkyawan abu kenan. In kana son abu ya same ka na alkhairi to kaso wani ya same ka. To shi Imamul Bukhari ya aka har ya gama littafin bai bamu labarin tsirecin mahaifin shi ba, me dalili?
Gaskiya ne.
Tunda yanzu dai ga ya bamu annabin mu sallallahu alaihi wasallam shi ya yi wannan, to ga ya mana shi kuma shin ya aka bai bamu labarin tsirecin mahaifin shi ba? Ya kamata ya gaya mana wannan, ya ce to ga dalilin da ya sa bai bamu wannan labari ba.
Gaskiya ne.
To sannan sai kuka ce shi hadisi yana fassara aya ne. To wannan hadisin wace aya ya fassara?
Ƙwarai ku.
Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi, mun sauka maka wannan Qur'ani litubayyana lin-nasi dan kai wa mutane bayani. To dama kun ce to wannan bayanin wai Bukhari da Muslim su ne bayanin. To tambaye shi ne yanzu wannan abun gaya mana wace aya ce ya fassara?
Ƙwarai ku.
Kaka sara kaka. Kun ji kalubalen da ke ciki ko?
Haka ne.
Saboda haka to sai an warware wannan, sannan sai mu ƙara yin wata tambaya. Shine Jabir ibn Abdullahi, gashi dai shi Jabir ibn Abdullahi al-Ansari da aka ce tare da su aka yi wannan abun, to sannan ba a haife shi ba sauran shekara 2, kuma ga ya rubuce Sauran shekara 3, sauran shekara 3 a haife shi.
Uku.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kuma makiya Allah da suke zuwa su ƙoƙarin kwana da hadisin su ce ai yarinta ce, to ga mun karanta a rubuce manzala ya shekara 10 da aure ne aka yi abun, yana ɗan shekara 35 da ya rubuci cikin tarihin Tabari. Saboda haka yanzu aikin da ke gaban ku shine warware wannan hadisin mu ji ya fita simple, daga nan sai a kawo maku wata tambaye kuma.
Wannan tambaya ɗaya kenan.
Tambaya ɗaya ce wannan talin tal, hadisi ɗaya ne, dama hadisai guda 10 ne, yanzu ga hadisi ɗaya. Dole a gano shin ya aka yi shi wannan yana cikin ciki aka ce da shi kuma aka yi abu.
Ƙwarai ku.
In Bukhari ba shirya wannan abu ya ba. Sannan mu ji wace aya ce kuma yake fassarawa.
Gaskiya ne.
Kuma sai mu ji shi kuma Imam Bukhari ina ne ya bamu labari a cikin littafin shi cewa ga baban shi yayi tsiraici yana da shekara 10 da aure. Ina fata an gane. Saboda haka wannan.